Ta miƙe dan kwana muke ba ma yin rintsawa, yarinya gaba ɗaya ta ki zama lafiya likita, kuma muna yaban ka a ƙauyen nan muna.
Ko wata jinya da wata lafiya da ana nan abu. To yanzu na biyo ƙofar fada.
A ciwon kai, Flagyl. A amai da gudawa, Flagyl. Kai jikata ta suma, Flagyl.
Likitan karkara yana ɓarna ba a gane ba, ya saje da rigar ƙwararren. Likitan karkara, rami na ƙarya za ya ƙure, na ƙarya za ya ƙure. Likitan karkara, likitan karkara, likitan karkara.
Assalamu alaikum. Amin wa alaikum assalam.
Ranka daɗe.
Yarima Hassanu.
Ranka daɗe.
Yarima Hassanu, na kira ka ne don na sai dama cewa in Allah ya kai mu gobe, za mu je birni asibiti domin a yi gwajin wannan ciwo na ƙanjamau da wannan ciwo na sikila. Wannan gwaji na aure ana yi ne domin a yi garkuwa, domin a samu kariya daga fitina. Ba a yin aure gaba gaɗi a wannan zamani. Na ɗauki doka, na tsara, mun sami illoli kala-kala a kan Ubale. Ba za mu yi abin a duhu ba, tunda mun amince da in an je an yin akan samu lafiya in Allah ya yarda. An faɗa mun amince mun yarda. In Allah ya yarda gobe, zan aika a yanzu a gaya wa shi liman ya shirya yarinya. A same ka lafiya a baka shaida, a same ta lafiya a ba da shaida. In an zo yin aure sai an nuna duniya ta kalla.
Ranka daɗe, ni ne ba a da shi ko kuma Jummai ne ba a da ita ba?
Yarima Hassanu, kai ɗanmu ne, ita ma ‘yarmu ce. An ba ku amanna, an ba ku amana, duk da ku an yarda. Amma wannan ana bin ƙa'ida ne, ana bin aiki na zamananci. Sai an je an ce ga takardarka an same ka lafiya, ga nata an same ta lafiya, sannan mu amince a yi aure. Ba za mu amince da tunanin Ubale an ce gwajin ƙanjamau ya ce a kawo kanwa a jiƙa. Ban amince ba. Na samu labari kuma na amince. Zuwan wannan yaro Garbati likita na farka kuma na yarda. A karkara ta kaf ba aure sai an je an yi gwaji. Kuma wannan hakki ne a kaina, Allah ya kawo lokacin aurenka. Na gwada a kanka domin kowa ya amince. Na baka umarni ka shirya gobe da hantsi da wuri in Allah ya yarda. Na sallame ka.
To ranka daɗe.
Likitan karkara yana ɓarna ba a
Na zai ringa ga ni na ce saki matar, na aure ta. Wallahi na aure ta. Kuma duk abin da ya
Ba na son ta, ba na yi, bala'i ce shi kuma ya ɗauka. To menene? Menene har za ka zo kana nema na?
To wallahi ko sama da ƙasa za ta haɗe, zan je in ji me dalilin neman da yake mun. Me dalilin neman da yake yi? Kawai dan na auri matarka ka rinka gaba da ni a gari. To wallahi ba ka isa ba. Kai talla, ni da ka san waye ni a garin nan da gaba, da iya salon gaba, wallahi ba za ka kulla gaba da ni ba. Kuma na aure Ladidin, wallahi tallahi na aure ka. Duk abin da zaka ina daidai da kai. Daga nan har ta tsara muna gaba da kai. Wallahi dama neman ka nake yi.
To ka neme ni.
To ina Ai gidanka ma dama na zo.
An ce kana nema na. An ce kana nema To me zaka je kai a gidana?
Da ashana na zo gidanka. Wannan gidanka Wallahi kona ka zai.
Me zaka je kai a gidana? Masifa ce na jefar.
To.
Ba ta ce masifa Ladidi jaraba Ladidi masifa.
Haba kai.
An yi yawo da kai din. An yi yawo da kai.
To ina jin ka.
Ladidi ce masifa ce bala'i.
Wallahi tallahi watan wallahi zan ma ajala.
Yaya?
Yawo kace da ni a garin nan wai na
Na yi yawon, na yi yawon. Me ruwa na da ita? Me ya dame ni da ita? Me ya dame ni da ita? Me ya dame ni da ita?
Wallahi
Ka bari, ka bari, ka bari.
Wallahi Wallahi Talle wallahi zan ɗau mataki a Wallahi sai na Haka kace.
Ka bari, ka bari. Ka bari. Malam Mamman. Ka ɗauki buhun taki. Ka ɗau buhun taki.
Haka kace.
Na faɗa.
To in Allah da ko zaka ga abin da zai.
Ashe leƙen da kake yi dama dan ka aure ta ne. Ka je ka ɗau.
An aure ta.
Ka je ba.
Kai wallahi gaba da ni da kan muka fara. Wallahi kai zaka gani.
Kana ji Sale? Komai za ka yi a rayuwar nan ya kasance za ka yi shi da hujja. Gaskiya dalili. Don haka ina so ka karaɗe garin nan, ka binciko min duk wanda Ubale ya bashi magani ko ya masa allura ya illata shi. Ni kuma da wannan hujjojin nake so na san matakin da zan ɗauka a ƙwato muku haƙƙinku.
Wannan gaskiya ne kuma Insha Allah ni kuma zan yi abin da kace.
Kai mun wannan ƙoƙarin ka ji?
Insha Allah. Yanzu ina zuwa.
Zan je gona, Baffa ya ce yana nema na, yana son gani na. Haka zan je in same shi a gona.
To shikenan. Sai ka dawo a gaida Baffa yawa.
Insha Allah sai na dawo. Yawa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Dakta.
Malam Talle.
Da gari.
Lafiya kalau.
Aiki ya samu.
Haba da Allah.
Allah aiki ya samu.
To ina jin ka.
Abinci ya zo shi da dan uwana abu nan Goje.
Na'am.
Jaki karaya ta same shi, jaki ya harbe shi, yayi karaya biyu, ɗaya a nan, ɗaya kuma a mukami.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Karaya biyu?
Biyu.
To aje a taho da shi. Ai yanzu ko tiyata ce da kake gani. A kawo nan zan yi. Masha Allah. Wannan abu yayi. Ai mu yanzu ɗan ƙaramin ciwo ma da ya shafi tiyata. Ko kawo mun zan yi.
Haka ne.
Ballantana karaya. A tafo da igiya daɓa rijiya huɗu.
Na'am.
A tafo da sasari da tike guda huɗu masu ƙwari. Sannan a tafo da ƙarfi su ma guda huɗu. Ka gane ai.
To dokta, naji insha Allahu yanzu za a zo da su. Ka ce da baibayi da igiya daɓa da kuma ƙarti guda huɗu da tike da sasari.
A taho da wanduna da dama.
Na'am.
Wato kaga duk ɗaurin nan da za a masa? Idan na tafke shi ko? To gudawa ce za ta biyo baya. Ni nake gaya ma.
Shi ba matsala, ba matsala, za mu kawo.
Maza a je a zo da shi yanzu.
Za a kawo in Allah ya yarda. Za a kawo da za a tawo. To shikenan dokta, yanzu za a zo da shi, yanzu za a zo.
Maza yanzu yanzu.
Riƙe gaskiya a kwana a tashi in kana da rai. Rami na ƙarya za ya ƙure. Likitan karkara, likitan karkara, likitan karkara, likitan. Likitan karkara, likitan karkara, likitan karkara, likitan karkara. Cinnakar duhu cizo take, an yi lalube sai ta ɓace dan babu haske. Likitan karkara yana ɓarna ba a gane ba. Ya saje da rigar ƙwararren likita. Likitan ƙwarai kar kai musu karkaja da kowa. Riƙe gaskiya a kwana a tashi in kana da rai. Rami na ƙarya za ya ƙure. Likitan karkara, likitan karkara, likitan karkara.
Ka gani ko ai ka ko ai dole ka ganta ta zama haka. Dama na sa amma magana ne saboda gudun kada ka faɗa cikin wani irin yanayi a samu mutanen namu na ƙauye. Ka dai ga halin da muke ciki na abubuwa da suke faruwa, gashi nan wani ya zo ya dasa kwandon magani da sunan mai magani, ka ga yadda abubuwan suke. To gashi ka yi yunƙurin za ka kawo gyara. To ina gudun kar ka faɗa cikin wani tarko nasu. Sa na kira ka in ce bari in ma magana. Ka ga nan a sirrance ni da kai Ba lallai ne wani zai muka tattauna.
Ya saje da riga.
Mun dama a kusa can daji.
Sai kawai babba. Allah
Duk wanda ya zo wucewa ta hanyar nan kashinsa ya bushe wallahi.
An gama Alhaji, an gama babba.
Ni abu bana ɓata ma. Ina tsoron ƙoƙari ya kawo wani hanyar nan, wallahi za mu ɓatar da shi gaba ɗaya.
Idan na doka mai sandan nan sai ya gane
Kuma sai na fasa masa hanji wallahi. Kaga wannan yana zira ta nasa ɓaɓɓata masa kayan ciki.
Kai Alhaji, ba
Ka san barna da muka yi a Lagos ɗin nan dan bura uba, sannan muka je suna mana ɗaukan garori.
Ba ziratan ba Alhaji, zama a bayan kwalawa.
Wala yan sanda kake nufi wai?
Kwarai ma kuwa.
Bura uba, ba nan kawai yanzu kafin yan sanda su zama ba aiki ba ne ba. Har ma mun yi mun ware. Haba.
Shikenan. Amma fa ni ka san fa ba abin da yake hana ni irin wannan aikin saboda ka tuna fa wannan harkar da muka buga fa.
Okay.
Ka tuna fa.
To ai ba matsala, dama rayuwa haka ta gada ai, wata ran ka ji daɗi, wata rana ka sha wahala, kuma dan ka sha wahala ai ka ce ba za ka sake ba.
To shikenan, ka gane ba komai.
Duk garin nan kana tunanin akwai wanda suka kai mu jahilci ne? So To in muka bari raina mu za su.
Kuma haka ne fa.
Kannan bayan mu ma yazo su raina mu. Kawai mu yayyage mu duk wanda ta samu gane kawai gar mu bari a raina mu gane.
Kar ka yi musu, kar ka ja da kowa. Riƙe gaskiya a kwana a tashi kana. Likitan karkara. Likitan karkara. Likitan karkara.
Rafa ga Sale nan fa.
Awa. Ah, Sale.
Eh.
Ina aminin ka ne?
Kaga dakta.
Amini na. Dakta ba?
Yana wajen babba, ya je gona wajen babba.
Ka tabbata na wurin babba.
Amma dai ba komai za ku masa ba, na gan ku da makamai.
Ha ba za mu taɓa shi, ai wannan daktan mutumin kirki ne ai. Ha ba ai wannan mutumin kirki ne.
Sata kawai ba matsala ai.
Shekaran jama'a ₦60 ya bamu.
Na gode. Mu hau bishiya mu dan wani Allah. Gane ba shi da wani. Allah kawo shi.
Likita, dama abin da ya kawo ni kenan, neman shawara ne, kuma tun da ka bani shawara na gamsu na kuma yarda.
Yauwa, tun da Allah ya sa ka amince, iyalinka ta amince, sai ka je ka ɗauko ta. Akwai allurar da za a ma duk bayan wata 2 sai a ma, ko kuma ta bayan wata 3. Tun da dai har Allah ya sa ka amince, yana da kyau dama a ce an samu tazara a tsakanin yara su samu dama su ma su ɗan girma. Amma yaushe ne za a ce yaro bai yi shekara ba ko kuma ya yi shekara da wata 2 an ƙara samun wani suna goge-goge wajen shan nono? Yana da kyau dama a ce an samu kamar wata 30 tsakanin ɗa da ɗa. Kai kanka za ka fi jin daɗin gudanar da harka a cikin family.
Ai yanzu wato likita, yaron nan ma na wanda nake gaya maka. Sai yayansa ma sai da ya wata 9 shi yaron yana shan madara, yayansa yana shan madara. Wannan abun ya bani wahala sosai, shi yasa yaron ya galabaita, ya gigirta sosai likita, har yanzu wahala muke sha.
Inna lillahi, madara ka ce ka isa.
Ƙwarai da gaske.
Yanzu yana da kyau dama a ce an samu wata 30 tsakanin ɗa da ɗa. Ba wai addini ma ya yarda da haka, ba wai mu ne muke so lallai a samu tazara haihuwa ba. Yana da kyau a ce dama an samu, saboda haka ne tattalin arzikinka zai bunƙasa, lafiya ta wadata, kai kanka za ka fi jin daɗin rayuwa. Amma ka ce za ka tara yara, wannan bai girma ba sai ka ga ana ta samu yaran naka kana ta haihuwa amma kuma ba su taru ba, saboda lafiya ma ba ta ishe su ba, nono bai ishe su ba. Yana da kyau a ringa kula wurin haihuwa, kamar a ce ka ɗan yi wannan tazarar haihuwa yana da kyau lallai lallai yana da kyau.
To yanzu na fahimta likita. Na kuma gamsu, zan je mu taho da ita yanzu, sai dai kamar da yaushe za mu zo?
Nan kowane lokaci ka zo akwai ma'aikata, akwai wanda dama musamman don haka aka ɗauke su aiki, suna nan koyaushe ka zo za mu kula ka, ko ni ko nasu wanda ka samu.
Ka ga ginin zamani. Asibitin ma an masa gini mai kyau. A'a, komai na birni fa daban yake. Salamu alaikum, salamu alaikum. Salamu alaikum, dakta. Likita, dama gun ka zo. Na zo gun ka ne, ƙwarai kuwa, abin da ya kawo daga kenan. Na zo wajen ka ne.
Abun ka zo. Ka gane kuma da na san zan samu wannan, wallahi ba zan zo asibitin nan. Wannan mutum ba da na san zan same shi a kun ka da Allah ba zan zo kun wannan. Allah wallahi tallahi. Likita, ni matsala ta ce ta kawo ba matsalar wani ba.
Barka da zuwa.
Yawwa, yawwa, sannan ka likita.
Barka da zuwa.
Yawwa.
Ai kowa abin da ya kawo shi daban wannan.
A'a, likita haka wahala. A zubar da ture kenan. Asibitin da ba ya yi. Kai!
Dakata.
Kai!
Guba ce.
Guba?
Guba ce.
Likita.
Wannan ba sha ake ba, guba ce.
Ka zuba mu, zuba ba ka zuba mu.
Wanke hannu ake.
Da wannan ne?
Eh. Wanke hannunka haka.
Haka? Haka kenan dakta.
Yawwa, kafin mu shiga ofis. Saboda ka san
Na gode. Na gode, na gode ɗan uwana. Ni ina ta yawo a gari. Ina ta gaba da kai. A hai masoyina ne kai. Man talle dan Allah ka haƙuri. A hai masoyina ne kai. Ni ina ta gaba da kai, zuciya ta ka gani. Sai yawo nake da kai a gari nan, ina cin mutuncinka a gari, ina zagin ka. Dan Allah ka haƙuri. A hai akwai ƙauna tsakanina da kai. Kai haƙuri dan Allah. Ba Allah kai haƙuri. Dan Allah ka haƙuri. Kai haƙuri dan Allah. Dan Allah kai haƙuri. Kai haƙuri. Ba ko na gode ma. Allah ba
Ba ko sai ka dawo, zan je kawo.
sai zan je kawo ba da mu Ba yarin ka ne ba da to Allah ba ta lafiya. Allah ba ta lafiya. A ta masoyi na ne.
Ba sha ake ba, shi wannan abu da kafin ka tafi wajen likita za ka wanke hannunka a nan. Sannan ka ɗan ci wannan ka ɗan shafa.
Wallahi ni na ɗauki murmushi ne. To da su san komai na ku da ka'ida.
Masu magani.
Wallahi.
Ka san me ne Rafa?
Sai ka faɗa babba.
Ni fa gaba ɗaya fa zuwan daktan nan fa Dakta Usman yake ko Dakta waye ne?
Dakta Garba ne ko?
To ba wani daɗin sa na ji ba saboda da kaya akan lokaci muke samu da safe da rana da daddare.
Ni ma fa dama fa ina haƙuri da mutumin nan fa.
Haba da Allah.
Allah Allah haɗa mu da shi wata rana.
Rabona da magani tun jiya. Tun jiya.
Bari kawai rashin kayan nan shine matsalar wallahi, ya kamata mu tsaye da shi.
A'a, ai hanyar wucewansa ne nan da kai. Bura uba ƙyale shi kawai, Allah ya kare shi.
Alhamdulillah, ka san mutumin.
Haba da Allah.
Ka san Allah.
Bura uba.
Mu je mu je mu je.
Ya bushe Ba dakta ba, Allah ya sa asibiti na ba jikinsa sai ya gaya masa.
Sosai ma. Ka san Allah kai. Kai ne wannan likitan wato mai ba da shawara.
Ka je ka turo ma'aikata don su wulaƙanta.
To yau za ka gane baka da wayo. Dama mun jira muna. Dama mun jira muna neman ka. Babba.
A sai baba na haka na karya mata muka mutu.
Ci gaba. Ka bashi jikin sosai. Na gode. Karamar. Babba. Wani Garba.
Sannu. Ina babba? Ba ina babba Sale. Sale.
Bari a duba shi.
A kira mun babba. A kira mun babba. A kira mun babba.
Karkara yana ɓarna ba a gane ba, ya saje da rigar ƙwararren likita. Likitan ƙwarai kar kai musu karkaja da kowa. Riƙe gaskiya a kwana a tashi in kana da rai. Rami na ƙarya za ya ƙure. Likitan karkara karkara yana ɓarna ba a gane ba. Ya saje da rigar ƙwararren likita. Likitan ƙwarai kar kai musu karkaja da kowa. Riƙe gaskiya a kwana a tashi in kana da rai. Rami na ƙarya za ya ƙure. Likitan karkara, likitan karkara, likitan karkara, likitan karkara.
Queen Amina Medical Integration suna samar muku da magunguna masu inganci waɗanda suka samu shaida daga hukumar NAFDAC, sannan suna sai da magungunansu ga mai siyan ɗaya ko sari. Queen Amina Medical Integration suna ba da shawarwari ga masu rashin lafiya, kai har ma da wasu ƙananan gwaje-gwaje kafin zuwa asibiti. Queen Amina suna nan a shataletalen babban masallacin Juma'a da ke garin Azare, ta ɓangaren arewa a jerin shaguna masu kallon kudu. Ko a tuntuɓe mu a nambar waya kamar haka: 08032721286. Queen Amina Medical Integration, muna nan muna jiran ku.